Na barka lafiya, zan tafi, sai mun sake haɗuwa da kai zuwa gani na biyu.
A satin da ya gabata.
Zan yi iya bakin ƙoƙarina wajen taimaka maka. Amma ina so ka sani, Maraƙisiya tana da matuƙar haɗari. Matar da za ka aura a yanzu haka tana raye, tana kan tsibirin Bahar Kalyan.
Ni ba dodo nake bautawa ba, Allah nake bautawa.
Kai bawana ne. Ni na maida ka ɗaya daga cikin jinsina. Da kai za a ci amana ta?
A cikin shirin Tarkon Mutuwa.
Lokaci abokin tafiya, kun ga shi fa tarkon mutuwa ba a tsallakewa. Wanda duk ya ce nasara lokaci.
Ka isa haka, Maraƙisiya, ba zan taɓa bari ki cutar da ɗaya daga cikin mabiyan addinin da nake bi ba.
Ƙanwata, na san ba kya zalunci. Me isa kika shiga jiki?
Na shiga ne domin na samu daman zantawa da ke, da ba don haka ba, ba zan shiga ba. Kuma zan baki lokaci, ki dakatar da zaluncin da kike yi. Ke da ɗan uwanki. Zan dagare ki. Zan bayyana a siffata. Kuma sai na sallami duk wanda yake hannunki. Kamar yadda na sallami Haidar.
Mashkur.
Mashakur matafiyi, na san kana ciki da matsanancin tsoro, ka saki jikinka. Kana da ‘'yan uwa a cikin wannan ƙasargumin jeji wanda ba ku haɗa dangi da su ba ta halitta, amma kun haɗa dangi da su ta addini. Mun ɗauki alkawarin taimaka maka, taimako ta hanyar addini. Babu shirka kuma ba tsafi. Aƙisa, ɗaya daga cikin ‘'ya'yan sarkin aljanu Mahus, ta bayyana jiya a fadarta. Ita ce ta bani labarinka, kuma ita ce ta ce in zo in taimake ka. Ta umarce ni na zo na taimake ka bisa taimakon Ubangiji na Allah Maɗaukakin Sarki, Ubangijin Annabi Musa da Annabi Haruna. Ubangijin Sarki kuma annabin Allah, Annabi Sulaiman. Shi ne wanda ya aiko annabin ƙarshen zamani, Annabi Muhammad, tsira da aminci su ƙara tabbata a gare shi. Ina kyautata zato wannan bayani da ne maka zai sa ka gamsu cewa ni mabiyin addininka ne.
Na yadda kai mabiyin addinin Musulunci ne, ba mabiyin addini na ba. Addinin Musulunci shine addinin gaskiya. Kowa ya shigo shi ya zama ɗan gari. Na yi maka gyara ne kawai a maganarka. Amma ba ina nufin kawai ka yi saɓo ba ne. Ka san shi ɗan adam ajizi ne.
Haka ne, ajizancin ɗan adam shine ya sa aka turo ni ya zuwa gare ka, amma fa kar ka manta, ni ba ɗan adam ba ne. Sai dai kawai ana sarrafa ni da muryar bil'adama ne. Hakan kuma ya faru ne domin na samu na kai saƙo gare ku. Haka kuma shi ɗan adam yana da rauni kamar yadda ka faɗa.
Ni ba ni da rauni a zuciyata.
Kai ne kuwa mai rauni, kana da jarumta a zuciyarka amma kana da raunin addini. Ba kai kaɗai wannan raunin ya shafa ba, mafi yawan musulmai bil'adama suna da wannan rauni. Hakika Maraƙisiya ba kowa ba ce, da baka da rauni da tuni ka gama da ita. Matan bil'adama suna da riƙo da addini, sai dai akwai shagala.
Ɗan dakata bawan Allah, ka gaya min saƙonka. Surutunka ya yi mun yawa.
Bil'adama kenan, sarkin gaggawa.
Eh, na ji, amma dai ka gaya min abin da ya sa ka ce ina da raunin addini. Ba na sallah ne? Ko ban yarda da addinina ba ne?
To abin da yasa kake shan wuya shine tun da ka shigo wannan jeji baka yi addu'a ba domin neman nasara akan abokiyar gabarka. Khadija kuwa wadda ta karɓi addinin Musulunci ta sanadinka, Maraƙis yana sauke ta a cikin wannan jeji ta furta kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kai kuwa ka ƙudurce a cikin zuciyarka, ka sa a gabanka wai sai ka yi nasara a kanta. Addu'ar da Khadija ta yi ta sa ta sami sassauci a cikin dukkanin lamarinta. A daren jiya an yi nufin a kai Khadija cikin kan tsibirin Bahar Kalyan. Sanadin addu'ar da Khadija ta yi ya sa ƙofar tsibirin Bahar Kalyan ta ƙi buɗuwa. A yanzu haka Khadija tana nan ajiye a bakin ƙofar shiga tsibirin Bahar Kalyan. Gimbiya Akisa ta shaidawa Maras irin abubuwan da Maraƙisiya ba ta so, ciki kuwa har da irin kayan da suke jikinka. Don haka ne a daren jiya Gimbiya Akisa ta umarci ni, ni da kundin tsatsuba, akan mu je mu sanya wa Khadija kayan Fulani. Hakan ne zai hana Maraƙisiya zuwa gare ta. Don haka a yanzu sai dai Maraƙisiya ta yi kama da wata. Kuma amma a yanzu zuwa gurin Khadija yana da matuƙar haɗarin gaske, domin sama da fadawa 4,000 ne suke gadinta. A irin kayan da ke jikin Khadija, Maraƙisiya ba za ta iya zuwa gare ta ba.
Wannan dalili ne ya sa ta zuba mata wannan jami'an tsaro. Na barka lafiya, zan tafi, sai mun sake haɗuwa da kai zuwa gani na biyu.
Ina kayan na wa ya canza min kaya? Inna lillahi wa inna ilaihi. Wannan kayan fa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Lokaci abokin tafiya, kun ga shi fatarkon mutuwa ba a tsallakewa. Wanda duk ya ce nasara lokacinsa ne yake jira ya yi ƙarasawa. Ni da ‘yar uwa abar yabo na Khadija mun rabu ba da sammani ba. Haka ma Sulaiman da Maryamu ba da sansu ne sun karabu ba da ra'ayi ba.